Assalamu alaikum wa rahmatullah. In wa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. So a baya mun yi Wabot, wannan shine kuɗin da na yi earning a website na Wabot. Sannan kuma mun yi Letshare, sabon Letshare, wannan shine kuɗin da na yi making a website na Letshare. So a yanzu kuma ya zo mana da website ɗin da ya fi kowannen su ba da kuɗi. So wannan website ɗin da kuke gani, wanda zan gabatar mana a wannan bidiyo, yau aka yi launching nasa, saboda haka ya fi kowanne ba da kuɗi. So me ya kamata ka yi? Abin da ya kamata ka yi a wannan website ɗin, idan har ka same shi, ka tsaya ka mai da hankali sosai da sosai. Wannan mai da hankalin naka shi zai baka damar ka samu abin da kake buƙata a ire-iren wannan website wanda ake connecting da WhatsApp. Da yawan mutane na san da cewa suna jin labarin ana samun kuɗi a WhatsApp, amma me ba sa tsayawa su bincike wace sahihiyar hanya mutum ya kamata ya bi ya fara making na kuɗi a ire-iren wannan website ɗin da ake kawowa na connecting da WhatsApp. Insha Allah a wannan bidiyon zan guiding ɗinku step by step, tun daga kan yadda ake register da kuma yadda ake linking na WhatsApp, har ma yadda ake cire kuɗin. Kafin mu je kai da bidiyon, idan ka na farkon zuwa ga wannan channel ta Uzairu TV Village, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo idan da baka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Lokacin da ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. So da farko ma ajiye muku link a comment section na farko, link ne wanda za ku yi register da wannan website da na bayani a wannan bidiyo. So da mutane da mun ce mu ajiye link a comment, so ba sa gane wajen da ake rubuta comment nan za ku taba, za ku samu wannan link din a farko. Kawai sai ku danna kan link din kamar haka. So za ku iya ku join kuma na Telegram channel namu da kuma WhatsApp group namu domin ku samun update akan lokaci. So bayan ya ku nan, abin da ya kamata ku yi, za ku zo ku yi register. Misali za ku zaɓi ƙasar ku, misali kafin ma ku je ku yi register. Misali ni ina Najeriya, sai na zaɓi Najeriya kamar haka, sai na danna akan yes. Bayan ka zo ka zaɓi yaren da za ka yi amfani da shi a wannan website. Misali zan zaɓi English, sai na danna akan yes. Bayan ka danna akan yes, ga wani a bayanai ne zaka zo ka danna akan yes misali. So ga yanayin tsare-tsaren su, yanayin payment din da za su yi wajen biya kenan. Sai ka zo ka danna akan start. Bayan ka danna akan start kamar haka, so zaka iya kai register da lambar waya ko kuma da email. So abin mafi sauƙi dai kai amfani da email address wajen register. So misali a wajen a nan gurin, misali da email, zaka zo ka rubuta email naka a nan gurin. Bayan ka rubuta email naka, sai ka zo ka sa login password. Ka dan sa strong login password, misali zaka iya hada babban baki da ƙaramin baki da lambobi a gaba ka, sannan kuma ka dan hada da irin hash ɗin nan ko kuma star. So kuma lambobi ma ka hada zai barka dai ka wuce. Misali in number ne kuma, sai ka zo ka danna akan phone number ɗin nan. Bayan kana akan phone number, zai baka damar ka saka number da aka yi amfani da ita, shi ma sai ka sa password, sai ka maimaita wannan password a wajen login password ɗin nan. Sai idan ka rubuta password din, sai ka maimaita wannan invitation code din, sai ka bar shi. So wannan verify din dole sai ka yi wannan verify a human ɗin nan, zaka zo ka yi ticking nashi, dole sai ka yi wannan verify din, zai baka damar ka wuce. Dan wani lokaci bai wuce ba, bai baka damar kai ba, yana nuna maka error, so matsalar network ne. So sai har sai ya nuna maka wannan. So da ya nuna maka success kamar haka, zaka zo ka danna inda aka ce create ɗin nan. Kana danna kan create, zaka ga account ɗinka yayi success, ma'ana register ka tayi successfully. Kai tsaye sai ka zo ka danna akan wajen login ɗin nan, zai baka damar ka sake login na account ɗinka, sai ka sake rubuta wannan email ɗin da kai register a nan gurin, sai ka sa password ɗin naka a nan gurin. So ni already ina da account, bari login na account ɗina kamar haka. So kana yin login na account ɗinka, za ka ga sun baka welcome bonus na ₦300. Wannan shine best website wanda za ka yi amfani da shi ka fara samun kuɗi for free. So yana da kyau gaskiya, ban taɓa ganin website wanda zai ba da kuɗi kamar wannan ba. Sai ka danna akan yes kamar haka. Bayan kana akan yes, sai ka danna akan Najeriya ɗin misali, ka danna akan yes misali, ya danganta daga ƙasar da kake ciki. So ga welcome bonus naka nan a sama, ₦300. So bayan me sun baka wannan welcome bonus, so bayan sun baka wannan welcome bonus ɗin, me ya kamata ka yi a farko? Abin da ya kamata ka yi, dole sai ka linkin na WhatsApp ɗinka. Sai ka zo ka danna akan inda aka ce wannan alamar ta QR code, shi zaka taba domin ka linkin na account ɗinka ka fara making na kuɗi a jiki. Sai ka danna wannan alamar ta QR code, ga na nuna shi. Sannan bayan ka danna wannan alamar ta QR code kamar haka, so zai buɗe maka haka. Ga bidiyo nan mai sakan 28 wanda zai guide ɗinka akan yadda ake linkin din. Sai ka zo ka yi play na wannan bidiyon, kasancewar a YouTube nake bidiyon. So sai ka play na wannan bidiyo, zai koya maka yadda ake linkin na WhatsApp. Kawai kana kallon bidiyon, sai ka zo ka danna inda aka ce login hunt nan mai alama hannun, sai ka taba shi kamar haka. Sai ka zo ka rubuta number da aka linkin, misali kamar haka. Zan yi linkin da wannan lambar misali kamar haka. Zan cire ziran farko misali kamar haka. Bayan ka cire ziran farko, misali 090 ne, ga nan, sai na cike ta kamar haka. So bayan ka cike, sai ka danna akan get key. Bayan ka danna akan get key kamar haka, zaka jira ba kuɗin da zaka je kai linkin. So ga ya ba mu kuɗin wanda za mu yi amfani da shi mu linkin, bara mu manually. So kai ma haka zaka bari in dan skipping din bidiyon, sai in je in linkin din nawa saboda tsaro. Kana yin login din, zaka ga login din naka ya successfully. Sai ka danna akan continue. Kana danna akan continue kamar yadda kai na farkon nan. Idan kana da WhatsApp da yawa, zaka ta jera WhatsApp ne da yawa ka ta samun kuɗi da wannan WhatsApp din naka. So kada ku manta, WhatsApp da kuke chatting da shi, in har yana da muhimmanci a gurin ku, ba da shi za ku yi amfani ba. Idan ma baka san yadda ake buɗe WhatsApp da yawa ba, a ƙarshen bidiyon za a ajiye maka bidiyo wanda zai ga dinga kan yadda ake buɗe WhatsApp da yawa. So bayan ka gama wannan linkin din, sai ka dawo kan home page. Bayan ka dawo kan home page kamar haka, zaka zo ka danna ina aka ce invite friends ɗin nan. Zaka danna kan invite friends domin kai ma kai aiki ka fara samun kuɗi. Misali zaka danna invite task ɗin nan kamar haka. Bayan ka danna kan invite task ɗin nan kamar haka, zaka danna ina aka ce get link ɗin nan.
So kana akan get link, zaka copy na wannan link din, zaka share na WhatsApp group, Telegram group, Facebook group, ka dan yi bayani akan takaitacce akan hanyar da ake bi a samu kuɗi da wannan website din. So ko kuma ga wani rubutu ne yana bayani akan yadda ake samun kuɗi da WhatsApp, zaka iya paste din haka, wannan kuma ka dan nuna proof na hujja da ake take nuna cewa ana samun kuɗin a ciki, zaka iya amfani da wannan damar. So bayan ka gama, me ya kamata ka shiga da kan homepage kamar haka. So misali idan ka dawo kan homepage kamar haka, ga yanayin tsare-tsaren su. Misali ga yanayin standing machine, zai baka ₦975. Misali idan WhatsApp ɗinka ya kasance a online na tsawon wani lokaci, duk zaka cinye wannan task ɗin ₦975. Ga kuma scan code task, shi kuma zai baka ₦2,910. So misali idan ka haɗa account guda kamar takwas, zaka samu wannan, ya fi ma guda takwas kamar yadda. Misali idan ka haɗa account guda ɗaya, zaka samu ₦165. Idan ka haɗa account guda biyu, zaka samu ₦300. So ga yanayin tsare-tsaren su na. Misali idan ka haɗa account guda takwas, zaka samu 765. So idan ka haɗa account kuma da yawa, misali kamar irin 17 ɗin nan, 1,000 da kaza, so har zuwa da 2,000 da wani abu, duk zaka cinye ta hanyar wannan task ɗin na scan code. So misali cin kuma task, misali idan ka gaci mutum yana amfani da shi, ga yana zaka iya samun har ₦28,000 da wani abu idan mutum ya kasance yana amfani da shi. Misali ka gayyaci mutum kaza, mutum kaza, duk suna amfani da shi, sun zama active, zaka samu wannan reward din da ake bayarwa na team task. Misali idan ka tara kuɗin ka zaka cire, ga wata alama nan ta cash out, kawai sai ka danna ta kamar haka. Bayan ka danna alamar ta cash out kamar haka, zaka zabi adadin kuɗin da zaka cire ka withdraw. So withdraw din yana shiga immediately, sannan kuma a ranar sau da ake a withdraw. So da minimum abin da aka iya cira shine ₦3,000. Idan zaka cire 3,000, akwai withdraw fee da ake ɗauka na ₦300. So misali sai ka zo ka danna add bank, sai ka zaɓi bankin ka wanda zaka yi adding, wanda zaka so kake so ka cire wannan kuɗin. Misali select account, account number da kuma holder name. So duk wannan sai ka save na account ɗinka kai tsaye, sai ka zo ka withdraw na kuɗin ka ba tare da ɓata lokaci ba. Wani lokaci kuɗin yana shiga ƙasa da minti 1, wani zubin minti 5, wani zubin awa 1 ma har sama da haka. Amma garanti idan kai withdraw kai tsaye. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka danna mana alamar liking. Idan kai bakon zuwa ne a wannan channel, ka danna mana alamar subscribe. Sai da mun haɗe da ku a next video.
Let the animal.